والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 22 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 6 watan 11 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci a cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Ustad Dr. Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 26 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin mun kammala al-mabhathu ar-rabi', wanda malam ya kawo bayani akan abin da ya shafi atharul khilafati siyasiyya wal madhhabiyya fi riwayat al-hadis, wato tasiri na khilafa da aka samu na shugabanci da kuma mazahib, tasiri da suke da shi wajen rawaito hadisai, wanda shine karatunmu da muka yi na baya, wanda karatunmu na yau zai ci gaba da kan al-mabhathul khamis, wanda shine inayatu as-sahabati wat-tabi'in bi kitabati sunnati nabawiyya wa tadwiniha, kulawa da sahabbai da tabi'ai da suka bayar wajen rubuta sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan karatu kuma shine karatu na 26 a jeri na karatukanmu a wannan littafin. Mala yake cewa sabaqa alqawlu bi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana qad adina bi kitabati sunnatihi wa ahadithihi. Ya gabata annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini wajen rubuta sunnarsa da hadisansa, ba'da man'ihi min zalik, bayan a da baya yayi hani akan rubuta hadisai din. Wa bayyana hunaka asbabul man'i wal idhn, wanda mun yi bayani akan sabuban da yasa aka hana da kuma dalilai da yasa aka ba da izini daga baya, bima la hajata ila tikrarihi. Malin ya ce ta yanda yanzu babu wani buƙatan mu sake komawa baya mu yi bayani akan me dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana rubutu, ya hana rubuta hadisai a zamaninsa, da kuma lokacin da ya ba da izini ɗin wani dalili ne yasa ya ba da izinin, wani sababi ne. Wanda malam ya ce ya yi bayani a baya wanda babu buƙatan sai an maimaita. Wa ba'da hadha al-idhn akhadha ba'd as-sahabati yaktubuna ba'd ma kanu yasma'unahu minhu sallallahu alaihi wasallam. Yace bayan wannan izinin wasu daga cikin sahabbai suka fara rubuta wasu hadisai da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda muka sani, ba duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne marwaita hadisi ba. Wani sahabin ma bai da hadisi ko ɗaya, wanda kuma zaka samu ka ji an ambace shi a cikin hadisai, amma shi ba za ka ji ya rawaito hadisi ba. Akwai waɗanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma su sun musulunta, da suka musulunta kuma sai suka koma zama a garuruwansu, bayan nan ba su sake zuwa sun zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda su ma waɗannan sahabbai ne, amma ba su da riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma waɗanda suna da riwayan amma bai da yawa, wasu za ka ji hadisai ɗaya ko biyu aka samu waɗanda suka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suna da hadisan amma suna tsoron kuskure, ya sai hana su rawaitowa saboda suna tsoron kar Allah subhanahu wataala ya musu uquba akan kaman sun kirkiri ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Zubair bin al-Awwam lokacin da ɗansa ya tambaye shi Ya ce masa, me yasa bana ganin kana ba da labarin hadisi kamar irin yadda su wane da wane da wane suke yi? Yake cewa shi ba wai bai da hadisan ba ne, yana da su, amma ya ce abin da yake hana shi shine yana jin tsoro kar ya yi kuskure, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace saboda wannan hadisin yasa yake taka tsantsan wajen rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a nan malai yake cewa wa ba'da hadha al-idhni akhadha ba'd as-sahaba yaktubuna ba'd ma kanu yasma'unahu minhu sallallahu alaihi wasallam min ahadithin fi hayatihi wa ba'da wafatihi, na hadisai da suka je a rayuwansa da kuma suka ci gaba da rubuta wasu hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwansa, wato suka rubuta daga wajen wasunsu. Yace ka sahabiyil jalil Ali bin Abi Talib, ya ce kama Ali bin Abi Talib radiyallahu an, wa Abdullah bin Amr bin al-As, da su Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa Abdullah ibn Abbas, wa Samurata bin Jundub, wa ghairihim, da wasunsu waɗanda sun ji hadisai daga wajen wasu ‘yan uwansu sahabbai bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad taqaddama dhikru ba'd sahaifihim allati dawwanuha fi sunnah. Malam ya ce ya gabata ambatan wasu takaddu waɗanda suka rubuta a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kana ba'd sigari sahaba yaktubuna alhaditha amman huwa asannu minhum min as-sahaba. Yace haka kuma cikin ƙanana cikin sahabbai, wato waɗanda suke da ƙananan shekaru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma sun kasance suna rubuta hadisai amman huwa sanna minhum min sahaba, daga waɗanda suka fi su shekaru daga cikin sahabbai. Domin za a samu Allah wani wanda yake da shekaru sosai ya fi wanda yake da ƙarancin shekaru yawan hadisai. Wani za a samu la'alla bayan hijira ma aka haife shi, irin su Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma kuma a Madina aka haife shi shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Kenan duk hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a Makka bai san su ba, wanda wasu kuma an haife su a Makkan amma kuma an yi hijira suna ƙanana, hadisan na Makkan su ma ba su sani ba. Kenan za su buƙaci su ji hadisan daga wajen kibarus sahaba, daga wajen waɗanda suka fi su shekaru. Yace kama ja'a ana Abdullahi bin Abbas, kamar yadda ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa annahu kana yati Aba Rafi', ya kasance yana zuwa wajen Abu Rafi' fa yas'aluhu, sai ya tambaye shi, ma sana'a annabi sallallahu alaihi wasallam yawma kaza, ce me annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a ranan kaza da kaza. Wa ma Ibn Abbas mai yaktubu lahu ma yaqul. Abdullahi ibn Abbas tare da shi akwai wanda yake rubuta masa duk abin da yake faɗa. Kenan za a rubuta duka abin da shi wanda Abdullahi bin Abbas ya tambaye shi, wannan hadisan za a rubuta masa su gabaki ɗaya. Kenan ya nuna cewa shi ma akwai hadisai da ya ji daga wajen waɗanda suka ɗara masa, suka fi shi shekaru. Wa ba'd sahaba kana yaktubu ba'd sunnati wa yursiluha ila ghairihi. Wasu daga cikin sahabbai kuma suna rubuta hadisai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su aika zuwa waninsu, kama sahha an Anas ibn Malik radiyallahu an, kama yanda ya inganta daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Wanda in muka lura a nuskan kamar ya ce radiyallahu anna Ababakar, ko ban sani ba an gyara a naku akwai anhu ne? Yawwa, radiyallahu anhu, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna anhu, sai kuma anna Ababakar as-Siddiq kataba lahu.
To anhu din shi zamirin yana komawa ne zuwa ga Anas ibn Malik, cewa Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa anna Abubakar Siddiq radiyallahu an kataba lahum, cewa Abubakar Siddiq ya rubuta zuwa gare su. Domin Anas bin Malik bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zama a Basra. To da ya koma zama a Basra, sai ya zama babu wani sahabi da ya kai shi yaɗa ilimi a garin Basra, yaɗa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ya tara kibar daga cikin muhaddithun, misali irin su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, da irin su Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil, irin su Thabit ibn Aslam al-Bunani, dukkan su 'yan Basra ne. To sai zama mafiya yawan 'yan Basra riwayansu daga Anas ibn Malik ne, tare da cewa za ka samu riwayansu daga wajen wasu, amma dai Anas bin Malik kusan shine sahabi da ya rasu na ƙarshe ma a Basra. Bayan shi babu wani sahabin da ya rayu a garin Basra ta Iraki. A sayyidina Abubakar akwai lokacin da ya rubuta musu wasu hadisai, ko wani hadisi ya aika masa, yake cewa inna hadhihi fara'idu as-sadaqa, wanda a wasu riwayoyi ya ce inna hadhihi faridatu as-sadaqa allati farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-muslimin, thumma zakara, sai ya ambaci hadisin, ya ce shi wannan ita ce farillai na sadaka na zakka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta akan musulmai. Wanda ya ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ne, amma wanda yake wajabtawa shi ne Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi al-muballigh ne, shi mai isarwa ne. Wani lokaci zaka ji ko a hadisi a ce inna Allaha wa rasulahu, ko inna Allaha wa rasulahu, ko a ce la'ana rasulullah. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine yayi tsinuwan ba, Allah ne ya tsine ma masu aikata irin wannan abu. Ko a ce inna Allaha wa rasulahu harrama bai al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnam, ce Allah da manzansa sun haramta. Wanda yake mai haramtawa shine Allah. Allah subhanahu wataala shine wanda yake al-muhallil, shine wanda yake halattawa, kuma shine wanda yake al-muharrim, wanda yake haramtawa. Duka qadiya ta tahlil ko tahrim duka haƙƙi ne na Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam isarwa yake yi. To a nan da ya ce allati farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala almuslimin, ya ce sai ya ambaci hadisin. Anan ya yanke hadisin ne saboda hadisin yana da tsayi sosai, wanda akan abin da ya shafi zakka ne, na abin da za a fitar cikin dukiya na kuɗi ko dabbobi ko kuma abin da ya shafi abinci. Yace thumma zakaraha, sai ya ambaci hadisin. Yace wa ba'dhum kana ya'zanu li ghairihi fil kitabati anhu, wasu daga cikinsu sun kasance suna ba da izini ma wani ya rubuta daga gare shi, kama saha an Aisha radiyallahu anha ma ibni ukhtiha Urwatu bin Zubair, kamar yadda ya tabbata daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tare da ɗan ‘yar uwarta, wato Urwa ibn Zubair, wa an Abi Hurairata radiyallahu an ma tilmidihi Bashir ibn Nahik, wanda duka wannan ya tabbata suna ba da izini ma waninsu ya rubuta musu wannan hadisai ɗin. Ya ce wa ba'dhum kana yumlil ahaditha bi nafsihi ala ghairi, wani zai zo yana imla'i, wato yana dictation, yana karanta hadisan ma waninsa da kansa, kama ruwiya anil Bara ibn Azib, kamar yadda aka rawaito daga Bara ibn Azib radiyallahu an annahu kana yuhaddithu wa yaktubu man hawlahu, ya kasance yana ba da labarin hadisai wanda suke kewayensa kuma suna rubutawa. Fa ana Abdullahi ibn Hanash qal, ya ce daga Abdullahi dan Hanash yake cewa ra'aituhum inda al-Bara yaktubuna ala aydihim bil qasbi, ya ce na gansu a wajen Bara, yana nufin Bara ibn Azib. To da Bara ibn Azib a cikin sahabbai ya fi shahara akan Bara ibn Malik, wanda cikin sahabbai akwai zaka samu wasu yi musharaka a cikin sunaye da yawa.
Amma sai dai kuma za ka samu akwai wanda yake al-ashhar, wanda ya fi shahara. To Bara bin Azib, tare da cewa shi ma yana daga cikin sigarus sahaba, domin shi ma yake cewa ya zo yana so ya fita wajen yaƙi a ranar yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Haka ranar yaƙin Uhud nan ma haka ya nemi a bashi izini ya hana, aka hana shi. Amma a ranar Khandak aka ba su izini suka fita, a lokacin sun kai shekara 15. To yake cewa ya gansu a wajen Bara ibn Azib suna rubutu akan hannayensu da ƙashi, wato kaman shi dai zama a matsayin kaman alƙalami. Wa kana ba'du sahaba yas'alu ghayrahu ay yaktuba lahu bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kasance wasu daga cikin sahabbai wani zai tambayi waninsa ya rubuta masa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama saha an Muawiya ibn Abi Sufyan, kamar yadda ya tabbata daga Muawiya dan Abi Sufyan, annahu kataba ila al-Mughira ibn Shu'bah. Wata rana ya rubuta wani takarda zuwa wajen Mughira ibn Shu'bah, an iktubu ilayya bi hadithin sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ka rubuta mun wani hadisi da kaji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa kataba ilaihi al-Mughira, Mughira ibn Shu'ba sai rubuta masa, ya ce masa inni sami'tuhu yaqulu inda insirafihi min as-salati la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Yace wa dhakara baqiyatul hadith. Yake cewa sai ya rubuta masa wannan zikirin cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambatansa bayan ya idar da sallah, ya juyo sai ya ji yana wannan zikirin, yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To ya rubuta masa lokacin ya aika mashi Muawiya ibn Abi Sufyan. Kenan akan wannan, idan da za mu lura wato akan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam duka hadisai ne. Duk dai wani abin da ya shafi shari'a duka hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba wai kawai hadisi zai zama hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya zo ya zauna ya ba su labari ba ne, hatta ayyukansa. Domin a nan Mughira bin Shu'ba ya ba da labari, ya rubuta hadisin ne, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya juyo daga sallah yana aikata kaza da kaza da kaza, yana ambaton wannan zikirin. Kenan sai ya nuna cewa sahabbai wani lokaci za su rawaito hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi af'alu, kamar yadda dama yana daga cikin nau'uka na hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kawai aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ko kuma abin da aka yi a gabansa yayi shiru bai ce komai ba. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin shiru akan abin da yake na haramun ba. Yace wa kana ba'dhum yusi bi kitabati alhadith wa yarghabu an-nasa fihi kama jaa an ghairi wahidin min as-sahaba. Yace ya kasance wasu daga cikin su suna wasiya da rubuta hadisai, suna kwaɗaitar da mutane wajen rubuta hadisan. Yace kamar yadda ya zo daga wajen wasu da yawa cikin sahabbai, ka Umar bin Khattab, kamar Umar dan Khattab, wa Ali bin Abi Talib, da Ali ibn Abi Talib, wa Anas bin Malik, wa Ibn Abbas, annahum qalu qayyidul ilma bil kitab. Yace ku kiyaye iliminku da rubutu, domin shi rubutu a duk lokacin da ka yi shi to yana nan, matuƙar littafin ba wai ya ɓace ba ne, to wannan ilimin yana nan. Saɓanin abin da ka ce za ka haddace shi, shi hadda yana iya ha'intanka wata rana, ka zo ka yi ta nema, ka yi ta neman shi, ka rasa shi, ko kuma ya zo maka amma ba lokacin da kake buƙatan ba, sai lokacin da ka buƙace shi ba zai zo ba, lokacin da kuma baka buƙatansa haka kawai sai ka tuna shi. To shi yasa sun kasance suna wasici wa junansu cewa su ringa yawan rubutu, domin shi rubutu mutum ya fi kiyaye abu da rubutu fiye da iya hadda kawai. Kuma idan muka duba magabatanmu, mafiya yawansu wayanda suke dogaro hatta su haddace hadisai ɗin, wasu ba su taƙaita kawai akan iya hadda, za su rubuta kuma su haddace, saboda suna tunanin kar wani lokaci su manta. Kuma shi amfanin wannan shine yayin da mutum ya samu saɓani da haddansa, la'alla ka ji hadisin a wajen wani sai ka ji ya saɓa ma abin da kai ka sani, to a lokacin za ka yi komawa zuwa ga abin da ka rubuta na littafi, sai ka koma ka bincika shin abin da wancan ya faɗa la'alla ya zama shi ne daidai, kai kuma naka dama hadda ne, la'alla haddan nan kuma ka manta shi. Saboda haka za ka yi aiki da abin da ka ji daga wajensa idan lokacin da ka tabbatar cewa abin da kai naka kuskure ne. Yace wa kullu hadhihi al-athar, mala yake cewa duka waɗannan maganganu da ya kawo daga wajen magabata, tadullu ala anna karahata man kariha min as-sahaba kitabat al-ahadith innama kana khashyata al-ishtighali bi kutub al-hadith an al-Qur'an al-Karim. Yace duka waɗannan maganganu da ya kawo daga wajen magabata yana nuni akan cewa waɗanda suka ƙi daga cikin sahabbai rubuta hadisai, abinda suka yasa suka ƙin saboda tsoron kar a shagaltu da rubuta hadisai ne a bar alƙur'ani, aw mubahatiha bil qur'anil karim, ko kuma a daidaita ta da alƙur'ani. Qala al khatib al baghdadi, Imam al khatib al baghdadi yake cewa falamma umina dhalik wa da'at al haja ila kutubil ilmi lam yukra kutub ila katbuhu. Yake cewa yayin da aka amintu daga cewa ƙur'ani ba zai haɗu da cikin da shi hadisai ba, buƙata kuma ya zo na rubuta hadisan, ya ce sai ya zama lam yukra katbuhu, cewa ba a kyamaci ka rubuta ba. Idan ba aka ce aka ba da izini wajen rubutawa, saboda a lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Alƙur'ani an tara shi ga baki ɗaya, an haɗa shi a waje guda, domin ba lokaci ɗaya aka haɗa hadisai da kuma Alƙur'ani ba. Alƙur'ani shi kamar yadda muka sani, lokacin da aka fara jam'insa zamanin Sayyidina Abubakar ne, haka da kuma lokacin Sayyidina Umar, amma suna da ɗan bambanci wajen jam'i na Alƙur'ani a zamanunuka guda biyu ɗin, lokacin khilafan Sayyidina Abubakar da kuma khilafa na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. To saboda haka lokacin da aka zo rubuta hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, wanda a lokacin shine wanda Umar ibn Abdul Aziz ya umurce shi da cewa a tara sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma yake cewa yana jin tsoro kar hamalatul ilmi, su waɗanda suka yi dakon wannan ilimin, a zo a neme su a rasa su. Saboda dama ilimi Allah subhanahu wata'ala yana ɗauke shi ne da tafiyan malamai. Duk wani malami idan ya mutu ya riga ya tafi da karatunsa kenan. To amma yau idan muka duba, wato hadisan na malaman suna nan, amma kuma masu karanta hadisan ne suka yi ƙaranci. Shi yasa ilimin yake ƙara mutuwa. Sai ya zama an waye gari waɗanda suke zama su ne malaman wanda za su ba da fatawoyi a kan masail na addini suka zama gairu mu'ahilin, ba su kai a ce sun zo sun buɗe waɗannan irin waɗannan ummahatul kutub, a ce su ne wanda za su ringa ɗebo waɗannan hadisan suna ilmantar da al'umma ba. Saboda galiban littafan da magabata suka rubuta, in ba mutum ya zauna ya yi dirasar littafan ba, ba zai gane asalin manufofi na littafan ba. Shi yasa da ga wani zai zo yana karantar da kai littafin aƙida zai karanta ma, amma minhajin malamin wajen masail na aƙida na littafin daban, minhajinsa daban, saboda bai fahimci asalin minhajin da malamin ya tafi a kai ba. Zai ɗauko littafin hadisi na wani malami, la'alla ko yayi ƙoƙarin ma ya ce bari ya ci gyaran malamin. Yanzu wani zai iya ɗauko Sahih Bukhari yana karantawa, sai ya ce ka Imam Bukhari Ya kawo babi kaza, babu ma ja fi kaza, amma duk hadisan da ya kawo a babin gaba ɗaya ba wanda yake da alaƙa da babin. Sai ya yi ƙoƙarin illata Bukhari, bayan kuma shine mai illan. Duk hadisan da Imam Bukhari ya kawo su ƙarƙashin babi, babu wanda bai da alaƙa da babi. Yawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma zai ce babu. Sai ya ƙoƙarin nasabta jahilci zuwa ga wasu. To amma idan da mutum zai fahimci littafan, zai karanta minhajin malami, ya san menene malamin ya sa ya wallafa littafin. Duk hadisai da malaman magabatanmu suka wallafa duka sun yi ne domin kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafiya yawan hadisan inda zaka bibiye su, da ka samu duk manufofin kare sunna ne da kuma raddi mai yan bid'a. Shi yasa Imam Bukhari hadisi na farko a littafinsa ya kawo domin raddi ne mai yan bid'a. Hadisi innamal a'malu binniyat. Duk ya kawo ne ba don kuma saboda ya raddi mai yan bid'a. Wayanda suke alladhina yarudduna akhbar al-ahad, wanda suke mayar da labarin ɗaiɗaikun mutane, wanda su ba su yarda da a yi amfani da labari hadisin da aka samu waɗanda suka rawaito ba jama'a ne da yawa ba. Suka ce duk wani abin da ya shafi shari'a to dole a samu waɗanda suka rawaito shi, a samu adadi ne mai yawa. Amma a ce mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya suka rawaito wannan labarin, suka ce a wannan bai kamata a ce a dogara da wannan hadisin a babi na shari'a ba, babi na usul na addini. Amma abin da ya shafi babi na fada'il da wannan suka ce wannan ba matsala. Amma abin da ya shafi usul na addini suka ce labudda a samu waɗanda suka yi dakon wannan labarin su zama suna da yawa. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin ya buɗe shi da littafinsa, ba don ko don ya musu raddi akan cewa akhbarul ahad hujja ce, matukan ya tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayatul adli anil adli aw riwayatu ad-dabit an dabit mithlahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yajibu al-ilm wal amal. Yana wajabta mutum ya yi aiki da shi. Amma su suna mayar da wannan akhbaru al-ahad, wanda kuma yana daga cikin abubuwan da Mu'tazila suka yi, domin mafiya yawan masail ɗin Mu'tazila ne, wayanda suke istinadi na abubuwa na shari'a zuwa ga aql, suke ƙaddamar da hankali akan abin da ya shafi an-naql, yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, sai su dinga gabatar da hankali akan nassosi na shari'a. Ga nassi nan sai su ajiye shi, su ce wannan ai khabarul wahid ne ko akhbarul ahad ne, sai su ajiye, ba za su yi istidlali da su ba. To haka in ka bi littafin Imam Bukhari, wanda anan mun karanta kitabi guda ɗaya a ciki, wanda abin da ya kawo na ƙarshe a littafinsa shine Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid da shi ya rufe littafin, wanda duka wannan ba don kuma saboda ya tabbatar ma ɗan adam cewa fa duk wanda ƙarshensa ya kasance tauhidi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Domin tauhidi ya kasance a rayuwanka shine farko, kuma ya kasance shine ƙarshe. In farkon wuninka ne ka buɗe shi da kaɗaita Allah, tabbatar masa da tauhidi. Haka dare ƙarshen wuninka ya zama shi ma ka rufe shi da tauhidi. Domin tauhidi saboda mahimmancinsa shine abu na farko wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci bawa da shi. Haka kuma shine wanda mutum ine ya zama shine na ƙarshe a rayuwarsa, shi ma ya rabauta. Kuma shine abu na farko wanda mutum zai fara fuskanta a rayuwarsa na kiyama. Domin abin da za a zo a tambaye ka kenan, man rabbuk. Wannan duka yana nuni akan mahimmanci na tauhidi a rayuwar ɗan adam. To haka duk littafan magabata in ka bi su gabaki ɗaya, duk da wani ba zai sarraha maka a fili ba, ba zai fito maka da abin fili ya ce maka ai nan zai yi raddi musu wane da wane da wane da wane ba, ba zai maka haka ba. Amma zai kawo maka wasu alamomi wanda yake ya san minhajinsu zai gane.
Shi yasa malamai sun zauna sun yi dirasa duk waɗannan littafan. Za a zo a kan babi sun yi dirasa na abuwab, domin yadda suke kawo babi a littafin ba ne ba iri ɗaya ba ne. Za su kawo wani babin aya na Alƙur'ani ne ma, wani babin babu ma ja fi ƙauli subhanahu wa ta'ala kaza, babu ma ja fi ƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam kaza. Duk abuwab da yake kawowa suna da bambanci. To shi yasa ɗalibin ilimi a kowane lokaci abin da ka san kasancewa baka yi ilmami da shi ba, bai kamata mutum ya saddara kansa cewa dole sai ya karantar da wannan littafin ba. Abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai, ka koyar da shi, amma abin da yake mutum bai sani ba, ya bar shi ma ahalinsa. Domin in ba haka ba, to zai zama yana ɗaya daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan wa su'ilu fa aftu bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Bai sani ba ya bata, haka kuma ya zo ya batar da wasu, ya halakar da wasu. Wannan yanzu haka muna cikin wannan zamani wanda a yau wannan social media ya sa wasu da yawa wanda ma wani ma ba malami ba ne amma ya zama malami saboda social media. In ka nemi masallaci guda ɗaya da yake karatu babu, ba ka samu ba. Duk da ba dole sai karatu dole sai a masallaci ba, majalis na ilimi duka waje ne wanda yake na karatu. Yawa, ko makarantu ko ina ne, duk inda ya kamata a ce a yi da'awa, aka yi ta akan minhajin annabawa, ta zama da'awa. To amma matsalan da ke faruwa shine wani ba a san shi ko da wani abin da ya shafi da'awa ba. Kawai dai an samu social media, kowa zai shiga shi ma ya faɗi albarkacin bakinsa, shikenan sai a maida gurin wajen karatu. Wannan yana da kyau mutum ya kasance ya zauna a gaban malamai sun karantar da shi, saboda ya kasance duk abin da zai ba ma al'umma ya sani cewa amana ce. Domin in ya halakar da wasu suka zama sila na halaka, ya zama shine sila na halakansu sanadiyansa, to tabbas duk abin da suka aikata yana da nashi kamisho na laifi, duk abin da suka yi, saboda shi ne ya ɗora su a kai. Shi yasa idan aka koda abu ne ka sani amma kana da kokonto a kai, ka bar shi a matsayin baka sani ba, ko kuma in za ka faɗa ka kawo shi da alaman kokonto ɗin, kar ka tabbatar wa mutane abu 100%. Shi yasa hatta magabata marwaita hadisi wani lokaci zai kawo lafazi amma in yana kokonto sai ya kawo lafazi biyu, wani lokaci kuma ya kawo lafazin amma da alama na kokonto, ko ya ce ko abin da ya kama da irin dai wannan, saboda yana jin tsoro kar ya yi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa wa amma fi ahdi tabi'in, amma a zamanin tabi'ai, faqad tawassa'a al-ihtimamu bi kitabati al-hadith akthar fa akthar. Yace ba da muhimmanci wajen rubuta hadisai ya faɗaɗa sosai, ya yawaita, hatta ghalabat alaihimul kitaba, har sai da rubutun ya fi rinjaye akan hadda. Illa man kana za hafizatin nadira, sai dai waɗanda suke masu ƙwaƙwalwa sosai, wanda suke masu hadda sosai, ka Sha'abi, kamar Imamu Sha'abi, wanda suna da zakira mai kyau, yana da ƙwaƙwalwa mai kyau wajen hadda. Domin akwai waɗanda sau ɗaya idan sun ji abu sun haddace, baya buƙatan a maimaita masa, sai dai in ya ji kuma a kuskure, to na haka zai haddace shi a kuskure. Ya ce wa Zuhuri, da sai Imamu Zuhuri, wa Qatada, da irin su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, kanu la yarawna ibqa'a al-kutub. Su ba su ganin ma a yi ta wannan barin littafai ko a yi ta rubuce-rubucen nan, saboda su suna da haddansu, kuma haddansu ɗin mai ƙarfi ne sosai. Lakin yuktabu ma yusma'u, yaktubu ma yasma'u thumma yatahaffazuhu, zai rubuta abin da ya ji sai ya haddace. Kenan dai suna amfani da abu biyu, ga hadda ga kuma rubutu. Fa idza atqanahu mahahu, in yayi itqani haddan ya zauna sai ya goge shi, shikenan ba buƙatansa yanzu kuma. Tare da cewa wannan abu ne wanda yake mai kyau, wato mutum musamman littafi wannan kana zuwa da shi wajen karatu, domin yana daga cikin abin da Malamanmu suka koyar da mu na ladabi na ilimi. Yau misali in na karanta wannan littafin, a ƙaddara Usulus Salasa, na karanta Usulus Salasa a wajen wannan malamin, na karanta a wajen wancan, la'alla na karanta shi ma bila adadin. Ko da wani ya zo zai sa maka littafin, kar ka ce a ai na yi shi a baya. Idan zai maka, baka sani ba, akwai masail da yawa da zai fitar maka wanda a baya baka taɓa jin su ba. Tare da cewa wasu sun rasa irin wannan adab ɗin. In aka ce za a karanta da littafi kaza, ya ce a ai mun yi, ai mun taɓa yin wannan littafin, saboda haka ni a ban wani, a samu wani sabon littafi daban. Wanda baka sani ba, da Allah akwai abubuwa da yawa da zaka fa'idantu da shi. Shi yasa malaman suke cewa mutum in zai yi, ko da zaka rubuta fawaid, ka ɗauko pencil ka rubuta. La'alla wata rana kuma in ka zauna a wani guri zaka iya jin wata fa'idan sabuwa wacce tafi wannan ɗin, to sai ka ɗan goge wannan ɗin in babu gurin rubutu, sai ka goge. In akwai kuma ya yi idafa, amma in babu sai ka sa fa'idan da tafi ɗin, sai ka shigar da ita, ka fitar da wancan ɗin, saboda la'alla wancan ka riga ka riƙe shi, ka haddace shi. Saboda haka ne yanzu ko mutum inda zai ɗauko littattafansa da ya karatu can baya, kana firamare ko lokacin kana islamiyya ajujuwa, wannan za ka ga cewa wasu abubuwa ne ga su nan ka rubuta su, amma yau kamar baka buƙatan ma waɗannan abubuwan. To haka shi ma littafi, yau inda za ka karanta shi a waje kaza, ka yi taƙyidin wasu fawaid, to la'alla gobe in ka zauna gaban wani malami zai ƙara maimaita maka littafin, za ka ƙara jin wasu fa'idodi. To irin wannan sai ka dawwana su. In babu gurin inda za ka rubuta wancan, sai ka goge wannan, tunda wannan alhamdulillahi ka ji su, kuma la'alla kana iya istihdarin su duk lokacin da ka buƙace su, kana iya tuna su. Malam yake cewa fa idza atqanahu mahahu wa aktharuhum kanat kutubahu baqiyatun indahu. Mafiya yawan su littafan su sun bari a gurin su, ka Sa'id ibn Jubair, kamar su Sa'id ibn Jubair, wal Hasan al-Basri, da Imam al-Hasan al-Basri, wa Abidat as-Salmani, wa Murrat al-Hamdani, wa Abi Qilabat al-Jarmi, wa Abi al-Malih, wa Bashir ibn Nahik, wa Ayyub as-Sakhtiyani, wa Muawiyah bin Qurra, wa Raja ibn Haywa, wa ghairihi. Mala yake cewa waɗannan duk sun kasance suna da littafai ɗin, amma suna haddace hadisan da suka ji kuma su rubuta littafan kuma su bari a gurinsu. Yace wa qad taqaddama ma'ana namaduj min sahaif at-tabi'in allati qayyaduha fi sunnati an-nabawiyya mimma la hajata ila tikrarihi. Mala ya ce a baya mun ambaci wasu misalai na takaddu da aka samu wasu daga cikin tabi'ai da suka rubuta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu buƙatan a mimita su. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu dakata. Karatu na gaba za mu shiga al-mabhathu sadis, mabhas na shida, wanda malam zai bayani akan marahilu jam'i as-sunnati wal juhd alladhi qama bihi Umar ibn Abdul Aziz fi dhalik, wanda marahil da aka samu wajen tara sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙari da Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yayi wajen hada sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum assalam. Eh. Na'am. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam baya shar'anta wani abu. Allah subhanahu wataala huwa al-musharri'. Allah subhanahu wataala shi kadai yake shar'anta, domin duk wanda ya zama shi ma yana shar'antawa ya zama kishiya ma Allah. Shi yasa 'yan bid'a suka zama 'yan bid'a, suka zama andad, suka zama andad ma Allah subhanahu wataala, sun zama kishiyoyi ma Allah. Saboda duk wani abin da za su haifar da shi a cikin addini, to kamar shari'a suka kawo. To amma shari'an tana cin karo ne da kuma shari'an Allah. Saboda babu wata shari'a da mutum zai kirkiro ta daga wajensa kuma ya zama tana hidima ma shari'an Allah subhanahu wataala, babu wannan. Domin ya zama kishiya ne ma Allah. Shari'an da zai kawo za ta zama tana faɗa ne da shari'an Allah subhanahu wataala. Shi yasa 'yan bid'a, musamman waɗanda suke sufaye, 'yan ɗariƙu, wato babban abin da yake dakatar da su daga wasu abubuwan, Shine batun khatmun nubuwa, cewa da aka yi annabta babu ita nan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabiyyin, babu wani annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun yana daga cikin abun da ya dakatar da su daga kan wasu abubuwan, amma duk da haka sai da suka kirkiro hanyoyin da za su kawo abubuwa cikin addini. Da a ce babu wannan nassi da ya nassanta akan annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabiyyin, tare da duk da ga nassin, amma an samu wanda suka yi da'awan annabta. To su ba su so su yi abun kunya a fili, sai suka makale da wilaya, sai su ce waliyi shi ma yana da daman yayi kaza, su ringa kawo waliyai su ce ai wane shi ma yana da matsayi na kaza da yana iya kawo waɗannan abubuwan. Akwai masail ɗin da aka ji ‘yan sufaye suna faɗa, za su ce ai su wane da wane ma sun isa ma su yi wannan, ba sai an kai ga wane ba, wane ma ya isa ya maka. To saboda haka sun shar'anta abubuwa da yawa cikin addini wanda kuma Allah subhanahu wataala bai shar'anta wa mutane ba. Domin duk abin da za a shar'anta mana zai kasance zai zo mana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa bauta ma Allah da wani abin da ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba, ko da kuwa suna ganin sa mai kyau ne, bari suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin su, ba su kawo wani abin da ba shi ne ya ce ba. Haka bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faru za su koma zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zama musharri ba, shi mai isar da shari'a ne. Yawa duk wanda ya zama mai kawo wani shari'a, to wannan ya zama ɗan bid'a, ya kawo wanda ya zama wanda yake zai zama kishiya ma Allah. Duk wanda ya zama kishiya ma Allah, duk wanda zai dinga shar'anta abu, to abu na farko da yayi shine yana so ya mai da kanshi cewa shi ma Allah ne. Domin abin da ya kawo na shari'an so yake yi a bauta, ai ba a bauta masa da shi, domin ba a bauta wa Allah ba. Duk wanda ya kawo wani abin da ba annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo da shi ba, ƙarya yake ya ce wai yana koyar da mutane ne su bauta ma Allah da wannan, ƙarya ne. Duk wanda ya kaga kama daga kansu maulidi da waye, duk wanda ya zo da maulidi wallahi ya san cewa ba wa Allah yake ma waɗanda suka shirya suka tsara yadda za a yi masu aiki yi. Inda Allah ne yake so a masa zai faɗi yadda za a yi, zai faɗi yadda za a yi da lokacinsa da komai. Haka duk wani nau'i na zikiri, azkar da suke yi, duka wannan su suka ƙirƙiro daga gurinsu, amma ba Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba za ma su ce maka kana yi ne ma Allah ko bai ba, saboda sun san cewa abin suna yi ne, suna biyayya ne ma waɗanda suka kawo abin. Shi yasa Ibnu Taymiyya da yake magana akan su irin waɗannan gulat ɗin da waɗanda suke mabiyansu, yake cewa su malaman ba su bautawa Allah, malamansu ba su bautawa Allah, su kuma muridan suna bautawa kowa ma, sai abin da aka ce su yi. Gabaki ɗaya kawai rayuwarsu sun bari kawai sai abin da wane ya ce, duk abin da ya ce, in ya ce su shiga wuta ma za su shiga. Sai zama ba wa Allah suke bautawa ba. Na'am. Wa alaikum assalam.
Duk da ya faru shi ne wani mutum ne ya saka bayan sati 6, bayan ya sani ya magana, ya tambaya, ya yi magana, abin da ya haifar wasu iyayen ba su ɗan uwan ba, iyayen ba ɗan uwan ya su cewa kawai dai kun ce masa ta ki da shi kawai. Kuma ta tabbatar cewa ta
A to wanda su wayannan da suka yi aure na farko sun yi aure ne akan aure.
Domin na farko ita ta tabbatar cewa ba ta gama idda ba, saboda haka wancan auren da aka yi babu shi. Wancan auren babu shi. Sun yi aure ne akan aure, saboda mutum idan ya saki mace bata gama idda ba, tana matsayin matarsa ce. Tana matsayin matarsa ce, bai halatta wani ya aure ta ko iyayenta su aurar da ita ma wani ba har sai lokacin da ta gama idda. Duk da dai mace tana iya idda ta gama gabaki ɗaya kwana 40. Ya danganci mata, yaktalif daga mace zuwa mace. Wata tana iya gama iddanta mafi ƙarancin kwanaki, amma galiban dai yana ɗara, yana ɗan fin hakan. Don aka samu daga gurinta ta ce ta gama, wannan babu laifi don ta yi wannan auren. Amma aka samu ta tabbatar cewa fa ita bata gama idda ba, ta yi, wannan tabbas abin da suka yi ba wannan auren babu shi. Yawa, saboda haka za ta yi istibra'i, yawa, sai ta koma gidan shi wancan yake so ya mai da ita, ta koma gidansa, saboda a matsayin matarsa ce. Ya je kotu, duk da ko da ya je ko ya je ko bai je ba, matsayin matarsa ce. In sun yi tirjiya sun ƙi su bari su bashi matarsa, sai ya je kotu. Yawa, amma dai tabbas wani auren bai yi ba. Da babu aure mace tana idda. Duk auren da aka yi mace tana idda, wannan auren fasid ne. Shi yasa mijin ma ba ya ce masa za a iya sake ta ba, babu ma maganan auren, auren babu shi. Yawa, miji za a ce ya saki mace ne akan auren da aka yi shi ingantacce, amma shi wannan auren kwata-kwata ɓataccen aure ne, babu shi. Kawai za a raba su ne, ba za a nemi a ce wane sake ta ba ne, dama babu auren. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Mm. Mm. Na'am, yawan sauke littattafai wannan ba shine abin da ake so ba. Abin da ake so shine a samu shi gaya ɗin. Manufa na ilimi shine a samu a tabbatar ma Allah subhanahu wataala bauta a bayan ƙasa, mutum ya san Allah. Yana da kyau malami ya zama yana da takhassus, ba laifi a ce ya ƙware a ɓangare kaza, amma duk ƙwarewanka a kowane ɓangare ka sani cewa akwai ɓangaren da ya zama wajibi a kanka dole ka karantar da ka yi karatu sosai a wannan ɓangaren. Yanzu mutum ba zai ce ni matsala na aƙida tauhidi zan ɗan yafaci wani kawai ɗan ɓangare nan koya, amma a fikihu sai na zama ƙwararre, na iya, na san duk mafiya yawan jullun masail na fikihu sai na sani, amma aƙida tauhidi zan ɗan yafaci wani ɗan abu ta nan da ta can. Da wannan ba ƙaramin halaka ba ne. Duk wanda ya zama yana da irin wannan tunanin ma ya canza tunaninsa. Abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi babi na bautan Allah subhanahu wataala, matsala ta aƙida, wanda ita ce asalin matsala wacce take ta sa aka aiko annabawa domin ita, wanda su ma malamai suka zama magada na annabawa saboda su yi da'awa akan abin da annabawa suka yi da'awa akai. Dole ya zama ya fi mai da hankali a kai, ka zama kai mutakhassis ne sosai a aƙida. Bayan nan sai kuma ka zo in kana so wani fanni ma ka ƙara ƙwarewa a kai, wannan babu laifi, ka samu wani ulumul ala ne ko menene duk ka je ka koya, amma ka sani cewa abin da ya shafi masail na tauhidi, masail na aƙida, Wanda shine asalin manufa na halittanka. Wannan wajibi ne ka je ka koya. Ba za ka ce zan nemi abin da yake kawai iya ɗan wasu abubuwa a ciki shikenan ba. Wajibi ne abin da ya shafi masail na tauhidi, masail na aƙida, baka da ma lokacin da zaka ce ka ƙure shi. Domin kowane lokaci masail suna bijirowa. To dole mutum ya zama ya mai da hankali a wannan babi, zama mutakhassis ne a kansa da kuma wani ɓangaren da kuma yake so ya ƙara takassus a kai. Amma labudda mutum ba makawa dole sai ya koyi wannan fanni, ya san shi matuƙa, saboda shi ne asalin algaya ɗin. Idan yanzu muka zo muna karanta wasu hadisai ko muna karanta ayoyi na Alƙur'ani, duka manufan saboda mu tahqiqul ubudiyya ne, mu tabbatar da bauta ne ma Allah subhanahu wataala. In na karanci wani ilimin larabci, duka manufan saboda na fahimci nassosi ne na shari'a da suka yi so su tabbatar min da asalin manufa na halitta na, shine bauta ma Allah. Kenan sai ya zama wajibi ne akan kowa wannan abin da ya shafi babi na tauhidi ko aqida, mutum ya zama mai mutakhassis akai. In ya so sauran fanni na fiqihu ko wannan fanni na hadisi, wannan kuma ka je ka ƙara faɗaɗa karatu akai. Wannan duka abu ne wanda yake mai kyau, amma tauhidi ba a sakaci da shi. Ba za ka ce za ka koyi kawai wani ɗan ɓangare ka watsar da wani ba, babu wannan a babi na tauhidi. Wanda kuma in muna magana akan tauhidi, ba muna magana akan tauhidin rububiyya ba. Ya muna magana domin tauhidi in aka yi laƙi na tauhidi ana nufin tauhidul ibada, bautan Allah subhanahu wataala. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.